Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali. Iyalina take na mai mutunci.
Amma alaikum salam. Lafiya mana?
Lafiya lau.
Kamar an jefo ka.
Malam, barka da aiki.
A barka dai.
Da Allah Alhaji ne suke gani, ko zan iya samun ganin sa?
Alhaji?
Eh.
A to kai din waye? A tambaya da Allah. Maula ka zo yi ko kwabara? Dai idan ɗaya da ɗayan biyun cikin abin nan ne, wallahi zaka iya jamu matsala.
Ba ɗaya a ciki. Ba na zo gurin sa maula ba ne, ko ba na zo gurin sa bara ba ne ba. Abin da ya kawo gurin sa, na zo in roƙi arziki ne. Roƙe shi Allah Annabi ya taimaka mun. Kuɗin haya nake biya wannan shekarar abin ya ci tura. A ɗan ɗaga mu ƙafa ɗan ƙarƙarta mu zuwa ɗan wani lokaci mu gani.
Haya? To rumfa kasuwa ce ko gida?
A gida ne. Shekara ta 4 a gidan. Wannan karan ne kawai na samu matsala wallahi ban biya ba.
To magana ta gaskiya tunda kai na ji mai kawowa ne, ka zauna ka jira shi. Dole yawwa ka jira sanda Allah ya fito da shi sai kai ma bayani. Zama? To zauna. Amma dai to zauna zauna zauna. Shikenan?
Allah shi to ƙarshen mu.
Amin.
Allah ya mana sutura.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi ana kwaso rigima saboda kuɗi. Tsakanin ɗan adam da kuɗi ana ware ido saboda kuɗi. Tsakanin ɗan adam da kuɗi. Wato kana ji na malam?
Eh.
Billahi lazi ka bi duniya a hankali. Yanzu nan in yamma ta yi, talakawan unguwan nan sai su sako tumakinsu. In suka sako tumaki, ni kuma ido na idan tumakin nan na ga tunkiya ta raɓi katangan nan sai in ɗau sanda in buge ta.
Akuyas?
Tunkiyar.
To ita akuya ina wanta ya akuya ta fita ta fita a nan gurin.
To kai talaka baka ci ka ƙoshi ba, me yasa zaka ɗaura akuyar? Ha? Zancen banza. Kai ma baka ƙoshi ba, kuma ka je ka kamo akuya ka zo ka ce ku ci tare. Shi yasa ake sakin su su damu mutane. Ai nan abin nan sungumi na nake ɗauka. Billahi lazi yamma ta ina ganin Alaji a waje. Saboda da ransa ya ɓaci ba wannan kashe limamin unguwar ba. Ƙwarai kuwa. To me a ciki?
Malam ya kamata in za ana sara a ringa duban bakin gatari a gani. Yaya?
Da saran da gatarin duk a zubar da sheguma. Me a ciki? Ai ka bi masu kuɗi, wanda Allah ya sa ya samu kuɗi ka bi shi ka zauna lafiya.
Da Allah wai babu yanzu a yi Allah ɗan zan hanya ne.
A'a, kiran Alhaji fa ba za a kira shi ba. Malam in ka gaji ka tashi ka tafi. Da kai sa'a na bawa guri ka zauna?
Haka ma sa ne?
Ai kawai in ka gaji tafi. Ka gaji ne?
Wallahi ina uzuri ne kun ba son tashi.
To ka zauna. Ka zauna ka jira. In gaba baccinsa Ya taso zai fita, sai in gabatar da kai in gaya masa ga abin da ka zo. Domin in ba bayani ne ba ma, yanda kake da ruwan talaka nan, billahi lazi sai ya ɓata rai.
Wallahi Abba, na je neman mai gyaran wuta ne saboda na ga wutar ba ta ƙara sa ɓangare na.
Ai da ka yi magana, ga injiniya nan wanda yake kullum da shi muke harkokin da suka shafi wuta gidan nan, da ba sai zo gyara maka ba?
To wallahi ai ban sani ba, shi isa ma kaga ai da an masa magana.
To ba da yawwa, ni ko tun da ka dawo ƙasar nan ka leƙa gidan maƙotan nan ka gaishe da kowa?
Wallahi ban samu na shiga ba.
Ai ba a haka. Kullum abu da nake gaya maka kenan. Maƙoci na da muhimmanci. Maƙoci wani lokaci ya mafi ɗan uwa muhimmanci, dan abin da maƙoci zai maka na gaggawa na taimako, ɗan uwanka na nesa ba zai iya maka ba. Eh? A lalle ka leƙa ka je ka gaishe su ka ga lafiyar su, amma ka yi tafiya shekara 2 ka dawo kuma shi kenan ka shantake ba yadda za ka ji ka abin nan, ai ba haka ake ba. Ka fahimta? Ka gane?
Haka ne.
Yawwa, kuma ina gaya maka maƙocin nan fa kar ka ce sai mai iko ko mai wadata ko matashi dan uwanka, da babba da ƙarami da mace da namiji da talaka da mai iko, duk shari'a ta nuna ka girmama su. Ka ji lafiyar mutum, ka ga halin da yake ciki, ka jajanta ko ka yi ta yin munna ko wani abu mai kama da haka. Shi ne makotaka, shi ne kuma yan uwantakan musulunci.
Insha Allah Abu zan shiga.
To sai na dawo kenan.
Lafiya. Amma direban bai zo bane yau?
Bai zo ba.
To bari mu je, bari in kai ka.
A'a ba komai, zaman ka, bari in tattaka da kaina in je in shiga mota.
To Abba ina nan kuma.
Ba komai.
To shikenan.
Yawwa.
Iyalina take na mai mutunci.
Malam Inusa mai kayan marmari.
Malam Audu na Alhaji.
Eh.
Kwana biyu.
Wallahi tallahi abubuwa ne sun ta'azzara in gaya maka.
A har da ku?
To mu din su waye, mu ma ƴaƴan waye. Ai duk inda ka gani a rayuwar nan yanzu kowa ka gani yana fama da rashin kuɗi.
Malam Audu, ka ji tsoron Allah.
Kaga mutane suke da hange-hange. Wai inda aka ga kana tare da Alhaji sai a ɗauka duk wata tsiya ake maka. Kuma ba haka abin yake ba. Kai da Alhaji na dogara fa da na daɗe da mutuwa.
A Malam Audu. Alhaji yana iya ƙoƙarinsa.
Ni fa ban ce baya ƙoƙari ba, ba shi da wani kirki. Kai ba fa wani abu yake mun ba. Duk mutum da ka gan shi tare da Alhaji kawai yana zaune da shi ne haka, amma ba da yin wani abin da zai masa ba, abin da yake yi.
Dakata Malam Audu. Wannan maganar da kake faɗa haramun ne. Ba za ka je ka gaya masa ba a gabansa sai ka zo nan kana yi bayansa.
Kai me yasa baka je ka gaya min baka da baki ne? Na ba fuskanci rashin kunya za ka yi min fa Inusa. Kar fa kai kar kai rashin kunya.
Daga gayan gaskiya?
To gaskiyar ta ka riƙe gaskiyar ta.
To ya haƙuri.
Ai kar kai rashin kunya ne, kayan ma na fasa siya, bari in shiga kasuwa.
A to sai
dama kayan ka kafurin tsada gare shi. Bari in je kasuwa in siya.
To sai Dan kai na kasa?
Na fasa siya.
Kasuwa mutane da yawa.
Tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka.
Manaja, Zaman nan son ganin ka. Alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji barka da aiki.
Yawwa manaja, sannu ko? Abin da sana kirawo ka? Akwai yaro na ɗan waje na Adamu da ya dawo daga Turai.
Shi ne wanda ya dawo daga Turai karatu.
Madalla. To an gama karatu yanzu sai aiki. Wanda haka nake so a sama ma gurbi a wannan kamfani. Amma abin da nake so a samun masa gurbi a department na cleaners, zai fara daga nan.
Alhaji kilina kuma? Alhaji hakan ba zai zama kaman a ga dan manya ya yi karatu ya gama a fara a nuna kaman an kaskantar da rayuwarsa a ce a bashi kilina.
Ni wannan shine daidai a gurina, ka gane? Kuma na biyu, kar ka yarda ka sanar da kowa cewa ɗana ne. Ka shiru da bakinka, ka ƙyale shi ya koyi aiki, akwai abu da na shirya masa. Right? Yawwa.
Ranka ya daɗe, ba wai na yi maka musu ba. Ma ranka ya daɗe, abin fa abin dubawa ne, domin ranka ya daɗe wallahi al'amarin nan akwai sarƙaƙiya a cikinsa.
Manaja, ban gayyace ka don ka zo ka bani shawara ba. Abin da na shirya is final.
Ka fahimce ni? Kuma kar a yarda a fifita shi a tsakanin ma'aikata. Abin duk da ƙa'ida aiki ta ce ya zo da wuri kuma ba fashi kuma ya kiyaye gaskiya da amana da tsarin aiki na cleaners shi za yi. Right? Shi kenan.
Shi kenan ranka ya daɗe. Amin afuwa, amin afuwa. Wannan maganar in Allah da kamar yadda ka faɗa da kan sai kai. Babu wani mahaluki a cikin wannan kamfani da zai san wannan ɗan gidan Alhaji ne. In Allah yadda kuma zan bi umarnin da ka ce, kuma yanzu zan je za a rubuta masa takarda ta ɗaukan aiki a sai kalina.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To lafiya.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Hali zane iya fahimta ne wanda ke zaune shi yake.
Watan nan ya ƙare, ya yi nisa kamar ba zai ƙare ba. Ga kuɗi sun ƙare ana ta fama.
Abokina kenan. In yasa bana so a yi albashi kafin wata ya ƙare. Idan wani watan ya kama, in yasa muke shan mugun jiki.
Ni kaina na ƙosa a yi wannan albashin saboda ina da hidindimu masu yawa a wannan watan.
Duk na kula kula ne. Ni ciwo ne takura mun yake yi. Ina ga Alhaji zan je in samu kafin a yi albashi ya taimaka mun.
Wa alaikum salam.
Wai duk ku zo, oga yana son ganin mu.
Ba dai mutum zai ba a daidai wannan lokacin.
Idan ba mitin za a yi ba, me yasa ake neman kowa a wannan daidai wannan lokacin?
Ba ni za ku yi wannan ƙorafin ba, ni ɗan aike ne. Kawai in kun ga dama ku zo, in kun ga dama ku yi zaman ku. Ni na sa ta.
Ku tashi mu je, ka a ce mu kaɗai ake jira.
Shi ke da shi. Allah sa da lafiya.
Kaga wayannan? Rike su. Wannan su ne kayan aikinka. Kaga wancan? To su ne abokan aikinka. Sannan kuma za ka je ka ringa duba rasta a inda ake aje sunan kowa. Sannan idan kana cikin aikin safe, za ka zo ƙarfe 7 na safe, ka tashi ƙarfe 2 na rana. Idan kuma kana cikin aikin rana, za ka zo ƙarfe 2 na rana, ka tashi ƙarfe 8 na dare. Sannan kuma ka kula banda makara, domin duk sanda ka makara ba tare da wani dalili na aiki ba, to za a cire daga cikin albashinka. Idan kuma ka ƙi zuwa aiki ba tare da dalili ba, to shi ma akwai hukunci mai tsanani. Bayan rage maka albashi da za a yi, kuɗi da za a yi a cikin albashinka, za kuma a baka takardan gargaɗi, wato filing. Domin masu kamfanin nan ba sa son wasa, ka ga mu ƙananan ma'aikata ne, kada ka yi wani laifi da zai sa a kore ka. Ba mamaki ka daɗe kana neman aiki irin wannan baka samu ba. To tun da ka samu, bai kamata ka yi wasa da shi ba. Ko ka san adadin mutanen da suka nemi aikin shara a wannan kamfanin ba su samu ba a cikin wata ɗaya kawai?
A'a.
To mutum 30,000 ne suka nemi aikin shara a wannan kamfanin, amma kai kaɗai aka ɗauka a halin yanzu. Da haka sai ka kula, ka ɗauki kanka a matsayin mai sa'a.
Haka ne, Allah shine abin godiya.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwana wannan batu akan
Yanayin aikin nan amma. Ah.
Barkan ku dai.
iyali mai gida.
Barka dai. Allah don. Har an nuna ma aikinka kenan.
Wallahi an nuna min, amma an ce ba yau zan ma fara aiki ba.
Ok. Amma dai gaskiya ka ci sa'a. Saboda mutane da yawa suna neman aiki a wannan ma'aikatan ba su samu ba. Amma kai gashi lokaci ɗaya ka samu aiki.
Gaskiya ka gode wa Allah dan samun aiki a gurin nan sai mai rabo. Albashin 18,000 ai ba ƙaramar sa'a ba ne a wannan lokacin.
To na gode.
Amma dai kana da wanda ya tsaya maka a wannan kamfanin.
Ko ɗaya ba haka ba ne, ba wanda ya tsaya min, Allah shine gata na.
Ni da ka gani nan, na yi shekara 3 ina neman aiki a wannan kamfanin. Ban samu ba.
Shekara 3.
Ƙwarai kuwa.
Wannan aikin da nake ganin sa haka, a wani wahala ake sha gurin samun sa? To ni ma ko insha Allah zan iya bakin gwargwado na wajen in ga na riƙe wannan aikin bai saba ce min ba.
In ma ka yi ƙoƙari kanka, domin akwai wasu da yawa a waje da suke jiran a ba su wannan aikin, ko da rabin albashin ka za a ba su.
Kuma su karɓa su yi aikin.
Sai an jima.
Iyalina.
Ya zama wajibi in gode wa Abba da ya bari na san cewar akwai wasu mutane 'yan adam da suke rayuwa akan kuɗi 'yan ƙalilan. Amma duk da haka su suna alfahari ne da hakan, kuma suke gode wa Allah. Abba yana so in yi koyi da wani abu a cikin rayuwar mutane wadda suke yi wanda ni ban san ta ba.
Iyalina. Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zama.
Kai, me kuke kun tara nan da yawa haka? Me kuke haka da yawa kun taru? Har yanzu ba ku gama wannan goge-gogen ba ne? Kun san muna da aiki da yawa a ciki fa. Me kuke a nan?
Uga, ka san jiya an yi iska, wajen yayi datti da yawa. To sai mun yi hankali kafin mu ƙara sanar da.
To ku sauri ku gama wannan aikin, akwai aikin da za ku yi a ciki. Adamu, taso mu je, kai kuma ba ka wani aikin, za ka wanke banɗaki a ciki.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne.
Ku sauri ku gama ku samu, taso mu je.
Babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin.
Wai ka fahimci yaran nan baya son yin aiki?
Na fahimci haka, amma na gane saboda bai saba da abun ba ne.
Bai saba ba? To ai mu ma ba mu saba ba, a hakan muka saba kuma muka goge, saboda haka dole shi ma sai yayi aiki.
Gaskiya ne, shi ma idan ya yi haƙuri yau da kullum aikin zai zame masa jiki.
A to gara zai zama jiki.
Gaskiya ne.
Ba mai aiki tare kuma a zo a ringa ba da albashi ɗaya, kuma shi baya zauna, sai dai ya zauna kawai ta kallon mutane, shi kai ɗaya da shi. Wannan ai ba zai yiwu ba gaskiya.
Ba daidai ba ne gaskiya.
Wallahi da sake.
Kana jin kyama ne? A hankali za ka saba. Nan ban ɗakin manaja ne, na haka ka wanke shi da kyau. Sannan ka gama kuma za mu je in nuna ma.
Take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
Hello Sadiq, zo ofis ina yanzu, ina son ganin ka yanzu yanzu nan. Yanzu yanzu ka zo. Okay. Yes.
Ranka daɗe, barka da zuwa.
Barka da barka, bismillah zauna. Sadiq.
Ranka daɗe.
Kalli. Ka gani da kalla. Kalle shi a yanda na fita na bar shi jiya haka na danatar da shi. Ba zancen a zo a samu a kilinin ɗin tebul ɗin dattin da yake kai da dust da ƙurar da ta tawo kai, ba tunanin a zo a gogoge. Kalli kafet ɗin nan, ba zancen a zo a ɗauka a ɗauki tsintsiya a mobin a share.
Ka yi haƙuri ranka ya daɗe.
Ta look, Sadiq, I'm sorry, ba wai magana haƙuri ba ne. Ina gaya maka a matsayin ka na shugaba da kake kula da waɗannan ma'aikatan da aka ɗauka wanda aikin su su gyaggyara offices ɗin mutane, kai ne kake da wannan nauyin. Ya kamata a ce kana leƙa ofis ɗin kowa ma kana gani an gyara ko ba sun yi aikin ko ba su yi ba. Amma kana magana haƙuri bayan nauyi ne akan ka kuma aiki ne kuma biyan sa ake yi. Me amfanin wannan?
Ni da kaina na turo wanda zai gyara ofis ɗin na ranka ya daɗe.
To amma ka sha bai ba.
Jiya da kaina na turo shi.
Gashi bai ba.
Ranka ya daɗe, a yi haƙuri.
Very dirty office a lalace, ba wurin mopping, ba shara, ba komai. No, no, I don't like this.
Bara na je na turo shi ranka ya daɗe. Insha Allah ba za a ƙara samun irin wannan matsalar ba.
Ya kamata ku gyara.
A yi haƙuri ranka ya daɗe.
Gyara lalle lalle da Allah.
Godiya nake ranka ya daɗe. Tashi lafiya, bara na turo shi.
Kyan hali zane iya fahimta ne wanda ke zaune shi
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, ranka ya daɗe ga ni, an ce kana nema.
Gaskiya ne. Me yasa jiya baka tsaftace ofishin manaja yadda ya kamata ba?
Daɗe na yi fa da abin da ka sani. Wallahi na tsaftace komai sai da na yi ma sannan na fita.
Manaja ya kira ni da kanshi, na je na gani da idona baka tsaftace shi yadda ya kamata ba.
To ni dai gaskiya ranka ya daɗe ban san kuma me zan yi ba.
Don haka ka koma ka sake tsaftace shi yadda ya kamata, ka kuma gyara banɗaki sosai. Sannan kuma ka ba shi haƙuri. Ko ka san yin hakan laifi ne?
A yi haƙuri ranka ya daɗe.
Ka sani yin hakan yakan sa ka rasa aikin ka fa. Za ka iya rasa aikin ka akan yin irin wannan abubuwan. Ka kiyaye. Sannan kuma ka ba shi haƙuri. Maza ka gaggauta zuwa ka ba shi haƙuri.
To ranka ya daɗe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Adamu? Kana lafiya? Yaya aikin? Madalla.
Daman zuwa ne in baka haƙuri akan goge ofis jiya da na yi, an ce ka je kana ta faɗa bai ba. To shine na zo yanzu in ƙara gogewa.
No, no, ba matsala. Ba matsala, ya wuce. Ka ji ko? Eh, a dai kula kawai, kar ka damu. Amma za ka ɗan iya goge min iyaka tebur ɗin kawai.
Iyalina.
It's okay, it's okay maka Adamu. It's okay, it's okay. To, madalla, sannu, sannu.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne wanda ke zaune